Iya tarairayar mutum.
Gaskiya ba zan kira ba.
Da Allah, Aminu, kada mu yi haka da kai. Wannan fa dama ce kana kwance kana zaune a gida hankali kwance ta zo ta same ka. Kar ka yi asara.
Wanda kai da abin ka wace asara zan yi. Kaga, za ka ci girkin maza ko? Bari in ɗebo ma.
Au. Ka ce bayan sun ɗauke maka matar sai da suka sake tirsasa ka suka mai da kai kuku. A'a. Wallahi ba zan ci ba. Ni alhamdulillah in kana so in ci ka bari gobe idan Allah kai mu na zo in ci. Don gidan su Suleiman zan tafi yanzu.
To wai kai sai ka bi gidan kowa da kowa ne?
Ai na gaya ma iya kwana 3 zan kaga akwai buƙatar in ziyarci kowa da kowa.
Eh to haka ne, hakan ma yi kyau.
Amma dan Allah gobe kada ka ɓoye min labarin yadda kuka yi da Nadiya.
Wace ce kuma Nadiya?
Ai ita ce na sa maka lambarta.
Kai.
Wannan shine sunanta.
Dan Allah ka bani. Bari raka ka.
A'a. Wallahi na yafe ma. Rike abincin ka ci.
A haba ai ya kyautu na raka ka.
Ai ni na sauke maka.
To shikenan.
Yawwa, yayi.
Sai mun yi magana.
Wankan gida.
Eh wallahi an ta yi wankan gida.
Ka fa kira layin.
Ai yi wallahi da zan kira.
Ai amarya ce, ko za ka Musa ne? Allah Allah nake jibin nan ta yi wallahi in dawo na gaji. Dama ka 40 ɗin nan yake da wahala. Wallahi na ma yi ƙoƙari da ban cewa Hajiya ni gaskiya zan koma gida na in ƙarasa wannan wankan ba. To, shikenan. Sai an jima.
Hello?
Sunana Nadiya.
Nadiya kuma.
Ƙwarai kuwa. Amma ai na san ba mamaki kake ba ko?
A shi nake yi mana.
A'a. To me abin mamaki? Abokinka bai gaya maka zai bani lambar ka ba ne?
Bai gaya min ba, ya dai bani wata namba amma kuma ba wannan namba ba ce.
Glo ɗina kenan. Amma me yasa baka kira ni ba?
Ai dama ba me zan kira ba, sai in har ina da buƙata.
Ni na san kana buƙatar ta. Saboda kusan kwanan ka 40 ba a shagwaɓa ka ba.
To, hasiri na gaya miki?
Ah, ya faɗa min sirrinka, amma ba wannan ba.
Wanne kenan?
Zan gaya maka, amma sai ka zo tukun.
Gaskiya ba zan zo ba.
Ai ko ya kamata ka zo.
Saboda me?
Saboda abubuwan da na tanadar maka.
To ke da ke magana ai baki taɓa gani na baki sanni ba, idan ba miki ba kuma fa.
Ouch. Ai yadda Misbahu ya bayyana min kai, ni na san za ka mun. Saboda haka ina jiran ka sai ka zo.
Tabbi.
Alright.
Shikenan. Bari in shirya in je dai. Ta ganni in ganta dai tukun.
Bayan ta gabatar da ni ga ƙawarta, sai ta bani lemu in sha. Ƙawarta ta tafi ta ba mu. Kin san ni fa ban saba da wannan abin naku ba.
Wacce ce harkar tamu?
To ya ke so in ce miki?
Kai dai zan tambaya, me kake son ka ce min?
To gaskiya ni tun da nake a rayuwata ban taɓa yin wata budurwa ban da matata.
Ai har yanzu baka yi budurwa ba, tunda ka ce wai aro ka na yi.
Haka ne ba.
Ina fatan dan Allah ba za ka damu ba, idan mun fita ina son zuwa Fish Park.
Shi kuma yake a can?
Cin kifi wani abu ne da ya zame min jiki, kuma kamar wani joint namu. Duk dare idan ban je ba, sai in ji kamar zan yi zazzaɓi.
To, haka ne. Amma sai dai kuma gaskiya ina gudun kar wani idan sani ya gani.
Kana nufin wani ɗan uwan matarka kenan ko?
Ai matata ba 'yan nan garin bace. Ba ta da kowa kuma a garin nan. Ni kaina kawai aiki ne kawo ni garin nan.
In dai haka ne, ai baka da fargaba. Saboda mutanen da suke zuwa gurin ba daga irin duniyar ka suke ba. Kuma ma idan mun je ka ga wanda ka sani, kawai ka min inkiya. Ni kuma zan nuna kamar ban taɓa ganin ka ba, kamar guri ne ya haɗa mu.
Shikenan to.
Ina zuwa, bari fito.
Shikenan sai bata yi kwana ukun ba. Ta dawo. Tana dawowa sai ta da gida a buɗe. Ba a rufe ba. Da ta shiga sai ta ji ruwa na tsiyaya a cikin banɗaki. Ko da ta ji ruwa yana tsiyaya a cikin banɗaki, sai ta zauna a kan gado don ta huta sakamakon gajiya da ta yi. Tana tsammanin mijinta ne a ciki. Jim kaɗan sai mijinta ya fito tare da wata yarinya suna ɗaure a cikin tawul ɗaya. Tana ganin su sai ta yi zumbur.
Kaga, dakata da ban labarin nan, ba na son ji.
Saboda me?
Ba na son labarin cin amanar mace.
To yanzu da ke ce haka ta faru da ke ba, ya kenan?
Inda ni ce, da yanzu ba na duniyar nan don mutuwa zan yi.
Lallai bari in rufe da jaridar nan.
Ana ne?
Har kin fita ne?
Kai kuma ka shiga ba? Tunanin me kake yi?
Ba komai. Kin shirya ne mu tafi? To. Ina fata ba za mu yi dare sosai bare ko?
Me ya dame ka da daren da za mu yi? Kai da ba gida za ka koma ba.
Kina nufa a nan zan kwana kenan?
Daman mana.
Ina zuwa, matata ce. Hello? Kai, ke dai wallahi da damun kike. Wai ba yanzu yanzu ne kika tambaye ni ba nace miki ina na lafiya lau? Ko dai rubutawa kike ni? Kin san kuwa da za ki rubuta littafi a kaina ba ƙaramin ciniki za ki ba. To don Allah ki jarraba yin haka ma. A lafiya lau, ina hanyar zuwa gida ne ma. Na biya ta wajen mai nama ne na siyo nama. Kar ki damu, zan kira ki sai mu ci tare. Kin ji? Yawwa, na gode.
Kana son matarka sosai, na ga alama.
Wace alama kika gani?
Gashi yadda kake ta zumuɗinta kamar wata sabuwar budurwa.
Haka ne, gaskiya ina ji da ita.
Abin mamaki, har kishi ya kama ni.
Ah, haba, wasa dai kike. Na ki wasa ne.
Maƙota ba ƙanshi yake yi ba. Mahaukaciya kanki ake ji.
Salamu alaikum. Allah ya kai. Kana buƙatar wani abu ne kama?
Ba da
Okay.
Ya na ga kina rara wata?
Wallahi wata banza ce, ta tsane ni, shi yasa ni ma na tsane ta.
Amma gaskiya abin da kika faɗa gaskiya ne, ban ga wanda na sani ba. Lalle wannan duniyar daban take da duniyar da na saba da ita. Amma me yasa kina harara wata?
Ah, Nadia.
Am na sai aka ana wallahi.
Ya gari? Ya yi. Me yake buƙata ne? Kina buƙatar wani abu ne?
A kai da kanka? Kawai ka aiko yara sai in gaya musu.
A to menene sai aka yi miki ai? Haba, Allah.
Haba. To shi kenan. Akwai kifi?
Eh, akwai fresh fish, akwai mana.
To a haɗo min da chips.
Chips. Okay.
Kai kana jin yunwa?
Eh, the same abin da
Okay, same. Okay, ba problem.
Kai. Dama ke kina tsana mutum.
Wallahi wai kawai matan ce ta tsane ni kuma ka san an ce da tsana gwara a mai da martanin tsana.
Bayan mun gama, sai ta tsaya tana gaisawa da ƙawayenta da kuma abokan hulɗar da suka saba haɗuwa a gurin. Da suka gama, sai muka shiga mota muka tafi gida.
Ranke daɗe, sannu zuwa. Allah ya baka zuwa.
Malam Musa, bako na zai yi fakin a can gurin, da Allah ka kula da motar kuma a nan zai kwana.
Na'am. To ranke daɗe, to. Allah ya baka zuwa.
Ban tafi da wayar ba, sai na ɗauki wayar na goge lamba ta a ciki. Na ajiye wayar, mai yiwuwa wata za ta taimaka ta yi muku wayar da ta yi amfani. Wallahi ba ni na kashe ta ba, sahun ɓarawo kawai na taka.
A shi wannan Musbahu wanda ka ce shi ne ya haɗa ka da ita. Malam Aminu, kun taɓa samun wani sa'insa ko saɓani tsakaninka kai da shi? Ka san dalili? Dalili shine zai iya yiwuwa ya san wannan abin zai kasance. Wala Allah kuma so yake ɓatar da kai ko ya kawar da kai.
Ƙwarai mun taɓa samun matsala da shi gagaruma kuwa. Saboda da wajen aikinmu ɗaya shine senior accountant. To sai kasance kullum sai ya tafi ya bar da tarin aiki. Sakacin nasa ya kasance ya yi yawa. Tun ina mishi magana yana ƙin ji, wata ran sai nace to bari in gaya wa mai gidanmu. Mai yiwuwa za a ɗan yi mai magana ya gyara. Sanadiyar yadda aka yi aka ɗauke shi daga nan kenan aka canja mai guri, ya ji haushin haka kuma. Domin ya yi tunanin cewa na yi haka ne saboda ina harin kujerarsa.
A wannan ba shine farko da na kama ka da sakaci a wajen aiki ba. Saboda haka ka jira takardar transfer. Idan ta zo ka je wata local government ɗin ka haɗu da masu sakaci irin ka, sai ku je ku yi ta sakacin ku.
A ranka ya daɗe.
Kaga bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ba wata magana da zaka gani.
A ranka daɗe, na kawo ƙara ne ba don komai ba saboda a yi mishi magana ya gyara, ba don a canja min gurin aiki.
Ai wannan ita ce kaɗai hanyar da za a masa magana ya gyara. Saboda haka ni ba wata magana da na sake cewa.
Shikenan, buƙatar ka ta biya.
Yan bakin ciki kawai, kana tare da mutum kana zaune da shi tsakaninka da Allah, ashe shi mutum akwai abin da yake ransa. Sai yau ka nuna min kai kai ne.
Kai haƙuri, ba haka ba ne. Wallahi ko kaɗan ba ni da nufin a yi maka wani mummunan abu. Ma'ana ba ni da nufin a ɗage ka daga wannan gurin wallahi.
Ai ni ba za ka burge ni ba sai ka sa an mun transfer a mai da ni lahira. Wannan shine ka nuna min cewar kai ka cika ɗa, ka cika ɗan bakin ciki.
Ya kake irin wannan magana? Ni ba ɗan baƙin ciki.
I said keep quiet.
Thank you.
Peter, kana nufin ba za ka gaya mana gaskiya ba?
I swear, maka God, I swear, no be making like this, no be making like that. Maka Chukwu no dey I swear to God, if not me, make thunder strike me. Afomo, Afomo, Afomo.
Ai bai kamata ma Suleiman ya yi min haka ba. Tun da na dawo nake son in gan shi mu zauna mu yi magana.
Gaskiya bai dace.
Sai kuma bayan na koma ita damuna da waya.
Ka bi dukkanin hanyoyin da ya kamata ka ci.
Eh, to ai za ta zuwa ma na ce to bari kawai kan same ka sai in gaya ma. Idan dai kun haɗu ya kamata ya zo.
Ta wayarsa.
To ai ni wani layi ya zo ya bani layin ma ni na rasa ma wani irin layi ne wannan layi. Kullum kai ta kiran mutum a layi ka samu shi. Za ta zuwa na ce bari in same ka da Allah ka gaya mai.
Ni ma na kira shi. To shikenan.
Salamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
Zan gaya mai.
Sannun ku dai.
Yawwa, barka da Allah sai ka gaya masa da Allah.
Yawa. Ne, bismillah ma.
To shikenan, zan gaya mai.
Da Allah waye musu bawo ne?
Ni ne?
Ok, kun gama da shi ne?
A mun gama da shi, ya aka yi ne?
Ok, lafiya kalau. Daga Criminal Investigation Department nake.
To yalla bai criminal lafiya?
You are under arrest.
Under arrest ni?
Baka da buƙatar bayyana komai sai mun je can. Amma zan iya baka daman kiran lauyan ka in ka ga dama. Yawwa. Ka dawo hankalinka yanzu ko? Ka tura abokinka wajen yarinya a daren farko da aka kashe wannan yarinya. Kana tunanin mu 'yan sanda mahaukata ne ko wawaye ne da ba mu san abin da kake nufi ba?
Wallahi ranka ya daɗe. Wallahi ni ba ma san ta mutu ba. Ban da yanzu. Kuma wallahi ba ni na kashe ta ba. Shi Aminu ya san ba zan aikata haka ba.
Me zai sa ba za ka yi masa haka ba? Bayan dama can akwai wata ƙullalliya a tsakaninku. Sakamakon ya sa an yi maka canjin aiki daga local government ɗin da ka saba zuwa wani wuri can daban.
Wallahi. Wallahi. Wannan abin tun ya riga ya wuce ni a wajena. Kuma me ma Aminu ya mun wanda zan aikata masa haka? In je mana ne in kashe shi ta da kaina. Wallahi tallahi Ba ni na kashe ta ba, ban san wanda ya kashe ta ba wallahi.
Ka san me nake so in gaya maka? Watan har yanzu kana kan bakanka kenan. Baka da buƙatar gaya mana gaskiya. Na lura baka da ku ba ne.
Eh? Haba Allah ba. Wallahi. Wallahi tallahi. Wannan dukan da ya mun Allah ba ko a lahira ai sai haka.
Karata. Barka da zuwa, Samira.
Yawa, sannu ranka daɗe.
Usman ya gaya min cewa akwai abin da kika zo ki gaya mana mai mahimmanci, haka ne?
Haka na ranka daɗe. Jiya na samu labarin cewa Isa Kurosi ya fito daga prison shekaran jiya.
Isiya Kurosi. To me alakar Isiya Kurosi da kes ɗinmu?
Nadiya ce ta ba da shaida a kotu lokacin da ya yunƙurin kashe ƙawarta. Wato budurwarsa. Da mun ɗauka mutuwa ta yi, amma daga baya sai mun gane dogon suma ta yi. Ina tsammanin shi ne ya zo domin ɗaukar fansa.
Kika ce shekaran jiya ya fito daga prison.
Eh.
Zai iya yiwuwa shi ne. It is going to be possible. Usman?
Sa.
Ina kake ganin za mu samu Isiya Kurosi?
Wannan ba matsala, ba shi kamata fara nema ba.
To waye kamata mu fara nema?
Bala kafinta.
Kuma tabbas is possible zai iya yiwuwa shi ya aikata wannan.
Namiji.
Maza.
Namiji.
Kai saka.
Ya ne?
Wallahi lafiya lau.
Da bugu. Da babba da bugu. Da babba da bugu. Kai ya ne?
Kafinta.
Ya tis. Baba.
Kafinta.
Na zo ma da albishir. Me zafi?
Wani irin albishir ka?
Ah? To ai sai ka bani tukuici ai. Kan na gaya ma.
To faɗi mana, idan ya yi min sai in baka tukuici, in bai yi kuma ka je da abunka.
Baba, an kashe wannan yarinyar nan da ta ingiza ka prison.
Ka ji banza. Ka ji wannan ɗawon.
Baba, to ba ni labari mana.
Ai ni na aikata. Tani. Kai, ai kowa ya ci don kuturu idan ba sai mai aski ba ka ce shege nake. Ai ni na aikata. Ai bari in gaya ma.
Wannan shine ainihin abin da ya faru. Kuma da hakan bata faru ba, wallahi ba za ku kuɓuta a hannunmu ba kai da abokinka.
Haka ne. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Hello?
Hello?
Hakun ƙaraso ne?
Haba Aminu, kai da na zaci zan dawo gida in same ka kuma sai na zo na ga gida a kulle?
Ai na gaya miki dama yau aiki ya min yawa, aiki ne kace kace a gabana yanzu haka.
To shikenan, zan shiga gidan su Maimuna in jira ka.
Eh to shikenan, ba damuwa, ki shiga gidan na take zauna, in na dawo sai in kira.
Sai ka dawo.
Sai na dawo. Iyali na ce ta iso.
Okay. To, abin da nake so Malam Aminu, shawarar da zan ba ku shi wannan ya zame muku ishara. Dan da Allah ya sa ba mu samu Isiyaku Rosi a hannunmu ba, to ban ga yadda za ku iya zare kanku a cikin wannan kes ɗin. Falillahi alhamdu. Yanzu saboda duk 'yan uwa sun zo sun anshi belinku, kuna iya zuwa ku anshi 'yan tarkacenku, ku lallaba ku tafi.
To madalla. Ha ba yalla bai, ai ni yanda na sha dukan nan ai ba zan ƙara ba shi shawara ma cewa ya je wajen wata ba.
Haba. Ni kaina ko ka kira na ai ba zan zo ba.
Ni wannan da ko da nema ni na ma sake gaya maka.
To alhamdulillah.
Yalla bai, akwai gaskiya.
Ai ya kamata a yi musabaha. A yi musabaha.
Saka.
Ko bai, domin kuwa alƙali ya riga ya zauna.
Alƙalin ƙauye. Alƙalin ƙauye.
Me muke da shi kuma yau a gaggauta gabatar mana da mai tsautsayi domin yau ba jira.
Ana gaba ta mal.
Ni alƙali Malam Muhammad Zirke na kashe auren Jummai da Barau.
Ana gafarta malam, na janye karar da na kawo mijina tunda mun sulhunta a gida.
Faƙat.
Ina neman sassauci ya mai shari'a.
An ki ai. Ba ka ce maga takarda? Ina kan hanya dai ko?
Allah gafarta mana. Wanda Allah ya taimake ka lafiya zai.
Wannan ba ku tashi ba ne.
Kwaran kwatsam da kayan kwantsam, tantance su sai ka yi tsam cikin natsuwarka.
Kotu ta cika.
Kotu ta cika makil, sai dai ba kowa ne zai iya gane hakan ba.
Kana da abincin shekara a gidanka?
A'a, amma karama kallau ko a yanzu aka je za a tarar da abincin wata 3.
A kai shi a kulle shi a jarin har zuwa zama na gaba.
Alƙalin ƙauye daga kamfanin 1718 Motion Picture Enterprises. Alƙalin ƙauye.
Kin yi min kifaɗi da yawa, kin nemi ki jujjuya al'amura, kin lulluɓa da fatar akuya, ashe kura ce ki.
Saboda mu muka kawo talauci duniya a gidanmu, a ganin ka ba wanda zai iya ban kuɗi da waya ko?
Alƙalin ƙauye.
Rike ni kadda ki bar ni, ƙaunar ki zo zo bani, da na gano ki ko daga nesa ƙaunar ki ne take toya ni. Fata na raina karki guje ni, ya zamke ki haska mini karni, abinda ne a rayuwata na isa zamani ko a gidan ku da na zo a sanda ni, abinda ne magana daga zuciya ki amshi soyayya bisa gaskiya.
Batu na ƙauna kai mani taɗi, da na taho a filin shaɗi, kogin zuma da taskar maɗi, ƙarar mota kula sai diɗi, tafi da hannu baki koɗi yake yana tuƙa da soyayya mai garɗi, banda wuri da silalla a kuɗi, riƙe ni kar da kabar na a gaskiya.
Albishiri kika bani abinda na so gani kin mini shukar soyayyar ki a rai tuni.
a soyayya, A'a, bani na baka a soyayya ni gangami a soyayya, kai mini taka na yau maka tawa mabar zulumi.
Ashe kau da batu daga bara da har bana zan so ki kai mizani, to jani jani ki kai na dandali na yorawa na yi juyin turjiya.
Alƙalin ƙauye, labari da kuma tsara shi Nasiru S. Gwangwazo, shiryawa Muhammad Awal, bada umarni Mu'azzam Idi Yari.
Ke da waye wannan kuke da baka?
Ni saurayin ƙawarta ne.
To, ka ɗan nema ka ce kai ma ɗan hannu ne.
Alƙalin ƙauye. Alƙalin ƙauye.
Zan iya rayuwa ba farin ciki indai har ke kina tare da ni.
Ban taɓa tsammanin zan samu rayuwata cikin jin daɗi da farin ciki irin haka ba.
Munafukar banza, munafukar wofi.
Ita ce kike ta da jijiyar wayarki kike bakin ciki da ita. To abinda duk za ta ci a cikin gidan nan nawa yake?
Ba sai wannan karan.
Dama na gane nufinki. So kike ki ƙwace mun kwana na ko? Saboda na tafi anguwa. To Nafisa ba mutu a anguwa ba, na dawo gida.
Ai mai kaya shi ya san darajar kayansa, ko kuwa?
In dai in zubar da mutunci na ne, to ba zai yiwu ba. Ko me zai faru sai dai faru inda akan wannan ne.
Subhanallah.
Confidence is knowing your value instead of expecting a man's love to provide you with the value. She was living happily with her husband, sadly struck by untimely death, which led her life go astray. HNA Production brings forth a story of a desperate woman. Kairat, Kairat.
Kada Allah dakata. Ana son munafurci.
Na gani na gani da idona, na furta kalaman ƙauna, na ce ke ce zaɓina soyayya. Na sake cikin kalbina, kike mulkin ruhina, jini fata da kashina, kin yi kama.
A bakina akwai zance mai daɗi.
Kin so na faɗa miki kalmar soyayya.
Na yaba dukkan kalaman baki, da kami suka sani shauki, zan iya yafe kuɗin sadakin auren. Za na kira ka da suna sarki, in siyo maka babban doki, da dogarai si gadin ka domin kar a yi ma damuwa.
Za na kira ki da mai ɗaki na.
Shin da maraicin da take ciki za ta ci koko da azabar?
Tarayya ta da kai babu abin da zai ja min iyaka bacin rai da matsala.
A'a, masoyi bai taɓa zama matsala ga masoyiyarsa ba.
Me isa biki kira na har gida kin ce na zo na ga kayan Ashir ba?
Wannan ai kayan ba wai na Ashir ba ne, kayan ƴaƴa ki ce aka kawo.
Kairat, Kairat, Kairat.
Alkhairi sai Allah. Wata maganar sai mai naira.
Babu wasu kwakwaran shaida da za su tabbatar ma da kotu cewa akwai wata dukiya da Nafisa ta barin mahaifinta.
Kairat. Produced by Nazir Dan Hajiya, co-produced by Musa A.A. Rashid, directed by Ali Kumsak. Kairat, Kairat.
Ko kuka cuce ni.
Kairat, Kairat, Kairat. UK Entertainment.
Ba na buƙatar ga kowace ɗaliba da hijabi. Ku yi diresin yadda kuka saba, domin wannan makaranta makaranta ce ta 'yanci da walwala.
Waccan gudu da kuka yi bata gamsar da mu ba. Don haka yanzu muke son za ku je ku musu godiya ta musamman.
Duk abin da zai yi sai ya yi domin sai ya ga bayan mu.
Na samu ƙwarin gwiwa da zan riƙa yaƙar duk wani mugun abu da kike aikatawa a cikin makarantar.
Ya ɗauko ruwan dafa kansa.
Kai, ka gaya wa mutane gaskiya, wannan ba gaskiya kake ba.
Amma ba ka iya. Salo, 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 wannan ta wace, salo, wannan ta wace, salo, waccan ta wace, salo, ke ma ta wace, salo, ke da na raina ba na ce miki ta wace, salo, mai satar wuri, salo, ko
Ta kun yi ihun gardi kuma ba a ga gardin ba. Kun tada hankalin ɗalibai a cikin hostel. Sajan.
Yan boarding, yan boarding, yan boarding.
To tunda na iya wanka kuma na da wanka. Ko mace daga cikin tana da maki 20.
Bari in buɗe maganar gaba ɗaya kowa ya neman.
Ƙarya take. Abin da ya faru da ita kenan. Bari kuma ku gani.
Wallahi ƙarya yake. Bai isa ya ce zai ja da ni ba.
Baki da wuta, baki da aljanna, ba abin da zaki yi mu.
Yan boarding, yan boarding, yan boarding, yan boarding.
Daga wankan gida na jawo wa kaina, nai Allah wadai fitar wannan rana. Wayyo na shigan gaban ɗauka ba, linzami ya sarƙafe min bakina. Yau ga zuciya ta ja mini jarfa, na rushe gida na ƙayata rumfa, na ba abokanai halinsu na shafa, na ci bakar wuya da tafa tafa. Menene ya sa na har na sha'afa, da tunanin abin na kan zurfafa, da hawaye cikin ido zafafa, na rasa inda zan bi kurfa kurfa. Yaya zan yau su gane manufata, sun ki su gane furcin bakina. In na tuno abin kamar zane kuka, na yi tsalle kaɗan na faɗa kan sarƙa. Daga zarar uwar gida ta fita wanka, sai kuma zuciya ta ɗora na shakka.